'Yan uwa, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yau bidiyo za mu yi akan yadda mutum zai buɗe Trust Wallet ɗinsa don ya fara abubuwan da yake so a ciki, kamar ajiye coins ko wani siya da siyarwa a ciki. So ku sani Trust Wallet wata wallet ce, private wallet mai kyau, wanda ita a gaskiya har yanzu ba a haɗa ta da Gmail ba, ba kuma a haɗa ta da phone number ko wani abu nan ba. So ita har yanzu ana using ɗin wasu kalmomi ne as key ɗinta. So wannan kalmomin su ne ake amfani da su a matsayin key. So idan har kalmomin nan ba ka same su ba, to bayan da za a yi ka dawo da ita. Babu wani guri da za ka je ka yi complain, ko da ma ka je ka yi complain a cikin wata wallet a customer care su, bayan da za a yi su dawo maka da ita matuƙar ba ka ajiye wannan kalmomin da suka baka ba. So wannan kalmomin shine na wallet ɗinka. So yayin da suka baka, za ka ɗauki takarda mai kyau ka rubuta su. Idan ka rubuta su, sai ka ajiye su. Duk sanda ka canja waya ko ka yi log out na account ɗinka, to da ita su za ka yi amfani ka dawo da wancan account ɗin naka. So gaskiya yana da matuƙar amfani mutum ya kiyaye waɗannan kalmomin domin su ne wallet ɗin. So sannan yanzu abin da za ka yi na farko, ka je Trust Wallet, Play Store ɗinka, ka rubuta Trust Wallet, sai ka ɗauko ta. Idan na ce Trust Wallet, ga yanda sunanta yake a rubuce a cikin Play Store na mutum. Kun ga? Haka za ka ga sunanta Trust, sai ka ga Wallet. Haka sunanta yake, Trust Wallet. Sai ka je sai ka yi downloading ɗinta. Idan ka yi downloading ɗinta, sai ka zo ka ticking ɗin cikinta, zai buɗe ka, zai kawo maka guri kamar haka. Yayin da ya kawo maka guri kamar haka, kun gane? Sai ka danna creating nan gurin. In ka danna creating, ga ɗan wani tick, sai ka danna shi. In ka danna shi, sai ka danna continue. Ka danna continue, kun ga kalmomin da nake gaya muku, gashi ya kawo. To yayin da ya kawo muku kalmomin nan fa, ana so ka je ka kwafe su ne a takarda. Kun ga kowanne za ku ga da number ta a gefenta, to ka sa wannan number one ɗin nan, sai ka rubuta kalman. Sai ka sa number two, sai ka rubuta kalman. Haka za ka yi ka kwafe su gaba ɗaya. Sannan in ka kwafe su, nan gurin kwafi ne, za ka iya danna kwafi ka sake kwafe su akan wayarka. So amma mafi muhimmanci ka rubuta su a takarda, saboda next step in muka taɓa nan gurin zai nuna mana inda zai ce mana kowacce mu kawo ta da number ta. Kamar yanzu zai ce mu kawo ta ɗaya, sai mu danna ta, mu kawo ta biyu, sai mu danna. Zai kawo mana su haka amma a wargaje. Ta ɗayan nan zai iya kawo ta nan gurin ya sa ta. Sannan zai ce mana kowanne mu yi ticking ɗinta kamar yadda yake a shirye a yanzu a nan. So dole sai ka yi ticking ɗinsu kowacce ɗaya bayan ɗaya. Idan muka yi continue yanzu, za ku ga abin da nake nufi. So amma da farko ka fara yin kwafin ɗinsu tun daga nan a takarda, ka ajiye su yanda suke a shirye tun ba ka je gaba in wargaza su ka kasa shirya su ba. So kun ga abin da nake nufi? Idan ka taɓa, kun ga inda zai kawo musu. Yanzu ya ce mu danna wacce ce kalma ta ɗaya a wancan yanda ya bamu su, kun kalle ta. Sai ka samu ta biyu, number two, sai ka taɓa, sai number three sai ka taɓa, sai number four. So haka har su ƙare. In suka ƙare, sai ka danna nan gurin don ka ci gaba. So da ka danna su, za ka dinga danna su ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya har su ƙare. So gaskiya amma kar ka yadda wani ya ga wa'innan kalmomin, dan da su ake buɗe wallet. Dan yanzu hakan nan idan na ga kalmomin nan naka na wallet ɗinka, zan iya zuwa in log out a wallet ɗina. Ina sa su za su buɗe mun wallet ɗinka, duk abin da yake ciki zan iya kwashewa. So kun ga, sai in danna done ɗin nan. So yayin da na danna done, kun kalli already ya buɗe mun Trust Wallet ɗina. Kun gane? Shi kenan ka.